Ta marche da an ba mu dama da ba ba mu ba, tunda mun san ƙarya ce, zan mu ajiye papier ta marche, zan mu huto. Da an ba mu dama da ba ba mu ba, zan mu huto mu marche a garin wannan, tunda mun ga rena hankali ne, an rena talaka. Duk abun da za a yi, tunda mu ba wani muke tsoro, mun san binne mu za a yi cikin kabarin mu. Mu wahalar kabari muke tsoro, ba ta 'yan iska wannan ba. Muna gani yanzu in ka ɗauka mutane sun saci kuɗi suna nan. Yanzu nan ka ɗauka bisa haraka yau aiki in kana nema, in baka tare da gwamnati, wallahi baka same shi ba. Kuma mutane talakawa sun ƙyale. To muna kira da mutane da su sani, wallahi Allah, duk wanda bai wuto ba wannan marshin da zan yi da wari, zan kira autorité in gaya musu da su sani wannan sako ne. Zan mu ajiye papier da sun ba mu dama da su ba mu ba, muna kyautata tsammanin zan mutu, parce que duk abun da za a yi, tunda ba wanda ya kai annabi daraja, yadda ya wuto yaƙi aka samu musulunci, yau muke cin more shi. Yau mutane Larabawa kwanci suke a kashi, amma kana shan wahala, baka shan daɗi, amma ka zo ka kwanta a cikin gidanku kana Allah ya sa. To mutane da sani, wallahi le prochain jour seront décisifs. Kuma taɓa yarda ba a sama wannan harkar. Kuna gani ɗan iska wanda ba su kai mu daraja ba, muna gani suna gouverner mu, wanda ba ma zaɓar su aka yi ba, sun zo suna yanda sai ga dama da mu. To da haka nan ne muke kira da 'yan ƙasa da su sani, wallahi wannan abun ya ƙare. In ka ɗauka matsala ta ruwa yanzu, da Allah ka leƙa ga a cikin gouvernement wani akwai wanda ya saci, ba wanda bai san shi ba. Muna iya ta Uhu Mudu ne ya saci 200 miliyar, ba wanda bai sani ba a ƙasar wannan. 200 miliyar ya sata. Wannan kuɗin ana iya a gidan kowa ana iya mai climatiseur a gidan shi. Amma yanzu wuyar ruwa, an ka ɗauka kara kara, akwai famfon da watan shi 8 ruwa bai zo ba. Su ba 'yan ƙasa bane ba? To da haka nan muke kira da gwamnatin wannan, da haka nan muke kira da talakawa da su to da bibi. Mu da muke nan, in har wani ne ke ba mu muke wannan abin, wallahi Allah tarwatsa mu. Kuma muna kira da shugabanninmu da su sani wa, wai wannan abun da muke yi wa, su sani mun san su san ba akwai Allah. Wanda ya san Allah bai yi ba wannan abun, parce que talaka yana nan bai ci ba bai sha ba. Yau in ka ɗauka kame da ake na inji, muna gani ƙananan polisai wanda ba su kai mu daraja ba, ƙananan polisai ƙanana suna nan akwai na suke laɓe suna kwata inji. Ya kaje kana gama da Allah, kana kabu kabu kai kana kama mun ana baka 300, zan su laɓe su kama ma inji saboda su raina mutane. Zan mu to mu marche, zan mu gaya musu kallon justice de bien loi, la résistance est un devoir. Wannan abun ba ma taɓa bari bai wa kana a garin mu. Zan mu yi impliquer mutane da su kama jikinsu. Wallahi wannan abun ba mu kare da shi baiwa ne wasu ƙananan 'yan iska. Wai su sani wannan abun da suke wa, wannan dokar ce ta sa ake ƙyale su, ba ƙarfin mutane bane suke. To mun gane wannan manyan su ma busu bin wannan dokar. To su sani wa, wallahi ba ma taɓa raba da wannan abu. Kuma muna kira da gwamnati da ta sani wannan shari'a da aka ma shugabanmu Abdullahi Saidu, wanda mun sani kawai dan ya huto yana kare incin talakawa, dan ya zo ya ce mutane wanda aka kashe a hudo musu hakkin su, complot ne aka yi aka kashe su. Muna gani a gaban mu aka shari'a Niamey, aka zo aka yanke mai wata 9 na kaso, bai ci bai sha ba. A lorke akwai a cikin gouvernement wanda ba kashe ba, a kiyama makamata a ci shi.
Mulkin kama karya.
Muna gani, amma wai wannan ba Allah wanda yake kare talaka yau shine aka kama aka yanke mai wata 9 a kaso, kuma hallo aka ɗauko aka ce miliyan 1 zai bada. Wannan abun da Allah le jama'a ku leƙa ku. To jama'a ku sani, wanda kai yaƙi da kakkai sai ka mutu, kuma za a baka littafin ka a hannunka kai kaɗai, kuma za ka ga ma Ubangiji mai kai. Su kuma wannan shugabannin wanda suke gani ko Allah bai ganin su, su sani akwai hisabiwa. Wai ba wa'azi bane muke, Allah ne waɗi, kuma magana Allah gaskiya ce. Kamar yadda kuka sani, Annabi Isa alaihi salam zai huto, Allah ya ce mushi wai da kanshi wajen kusa akwai hisabi. Allah zai ce mai: "Anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah, subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bil haqq." To muna ga musu da su sani, wallahi Allah ya tsira su, kuma duk wuta za su mu sani, saboda sun zaɓi su shiga wuta, wutar za su. Wannan abun da suke ci, wuta ce suke ci. Kuma taɓa yaye musu ba.
Mulkin danniya.
Da haka nan muke kira da 'yan ƙasa da su haɗa kansu. Da muke nan gurin jihadi ne muka zo muke yi saboda mu kare talaka. Da abun da kai mu Allah muke so biyan, ba a so mu ba ko a yaba mu. Muna kira da jama'a, gobe zan mu je mu ajiye takarda a mairie, mu je mu ba babi ita, mu ce me zan mu marche mu to saboda talakawa suna shan wahala.
Ya kamata ya ba mu dama, saboda mun ga kullum a Tudun Jamus akwai mutane. Mun ga a Mes kullum su ne suke shan giya mayan gara. Baiwa ne dan za mu to mu ce an cuci talaka, ce a hana mu, ƙarya ce. Zan mu ajiye papier, kuma dole sai an ba mu dama, saboda muna da inci, saboda mu ba 'yan iska bane ba. Kuma mun ce marche kin da zan bi a gaba mu da ikuna su bi mu, ba wai kashe kashe bane ba zan bi, kuma kashe ma da zan bi, in mun kashe kuɗin uwayen mu da ake sata. To muna hodi da mutane, kuma impôt da ake yi wallahi ta ƙare. Zan mu to mutane su kama jikinsu. Wallahi da muka zo wannan abun da zan biya ka ba dan wata manuwa ba. Kuma muna kira da gouvernement wannan da ta sani, wallahi les prochains jours seront décisifs. Da haka nan muna jira, muna ma kowa sanne da ya zo nan gurin, muna ma kowa godiya. Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya taimake mu sama.